Tun bayan farfaɗowar hare-haren ta'addanci a 'yan kwanakin nan a yankin ƙaramar hukumar Gwoza da kewaye, al'umma da dama sun shiga halin rashin tabbas a daidai lokacin da yanayin damuna ke kankama. Sai dai a wannan karin ya sha bamban da lokacin baya, inda tuni shugabanni suka bazama wajen ƙoƙarin neman mafita. Sanata Muhammad Ali Ndume sanata ne da ke wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa, inda ya jagoranci taron tare da manyan masu ruwa da tsaki, ciki har da matasa, dattawa, mata da shugabannin al'umma daga dukkan faɗin ƙaramar hukumar ta Gwoza. An gudanar da taron ne a fadar mai martaba Sarkin Gwoza, Alhaji Muhammadu Idrisa Tumta.
Ya Allah, kai ne mai duniya, kai ne mai lahira, kai ne mai komi, kai ne mai yi. Duk wanda suna so su sake zalunta ko su taimaka ma wayanda za su zalunta ku, ya Allah, ka gyara su daga yau. In ba masu gyaruwa ba, ya Allah, ka halaka masu daga yau, daga yanzu ma.
A lokacin taron dai, an fi mayar da hankali kan babban ƙalubalen da yankin ke fuskanta, musamman matsalar tsaro, taɓarɓarewar harkar noma da batutuwan da suka shafi ci gaban al'umma.
Magana na shine akan ababe da ya faɗa. Mai girma sanata baya ma Najeriya lokacin. A ƙarƙashin tawagansa mun je Ngoshe, mun kai gudumawan kaya na jajanta musu. Shi sanata ya umarce mu duka mu stakeholder mun je. Da zuwansa ya ce maza maza a kira meeting. Zama bai kama shi ba, duk da bana gari, tun da kun iso Ngoshe, bari in zo in yi wa mai girma sarki jaje. Amma dalilin da yake zuwa ba siyasa ba ne yake kawo shi ko a'a. Akwai matsaloli da shi ne ya kamata ya gaya mana. Kullum ina faɗa wannan magana kamun wanka, amma babu doka. Duk wani munafiki ba dan wanka ba ne.
Sanata Ndume ya bayyana jimaminsa kan hare-haren baya-bayan nan da aka kai a garuruwan Ngoshe, Yamtake da Bita, inda ya bayyana haka a matsayin yaƙin sari kanoke, inda ya sanar da shirin tallafi na gaggawa a matsayin wani ɓangare na shirinsa na ci gaba da taimakon al'ummar mazaɓarsa.
Wanda ya so ka, ka so shi. Abin da ya kawo yan uwa, ku ne, ku ne, ku ne. Kuma ni nawa in soke hakimi. Amma a zaman ɗan Gwoza, ba wai ya zama sanata ba. Alhamdulillah, ina jin daɗi, mafi yawan ku matasa kuna da tarbiyya. Yan uwa, Allah ya muku albarka. Abu ɗaya ne kawai ya kamata ku gyara yanzu, shi ya sa na abin da ya kawo ni. Abu ɗaya wanda ya rage shi ne ku cire tsoro. Kwanakin baya na zo na yi muku magana, kuma na zo partly in gode muku don kun yi abin da na ce ku yi. Da aka kawo muku hari, kun fita kun ce karya ne, kuka dage, abin bai yi ba.
A jawabinsa na maraba, mai martaba Sarkin Gwoza ya nuna godiyarsa ga ziyara da kulawar da sanata ke nuna wa yankin. Ya yi kira ga al'umma da su guji yaɗa jita-jita kan abin da ya shafi tsaro, ya kuma buƙaci zaman lafiya da haɗin kai. Sannan ya roƙi Sanata Ndume da ya tuntuɓi hukumomin tsaro kan batun lokacin dokar fita gona.
Abinda mu muke so shine, tunda a yanzu a haka sai ya kai ƙarfe 10 ake sake motoci su tafi, don ana fara scanning ɗin ta nan ne. To mu abinda muke so, ƙarfe 6 wannan a fara scanning ta inda za mu kawo abinci. Saboda idan an gama ya zamanto ƙarfe 8 an bar kowane manomi ya je gonansa.
An yi jawabai da dama a taron don lalubo inda gizo ke saƙa, musamman yunƙurin ɗaukan mataki akan waɗanda ake zargi da ba wa 'yan ta'adda bayanan sirri. Taron ya ba wa al'umma faɗin albarkacin bakinsu tare da ba da shawarwari, har ma da alkawarin yin tsayin daka wajen kare unguwanninsu daga hare-haren ta'addanci.
Wannan shine abin da muka jima muna sauraron shugabanninmu su gwada mana. Sun sake ba mu ƙarfin gwiwa na cewa mu kare kanmu, ba lallai ba ne sai gwamnati ko hukuma su ne za su kare mu.
Muna so mu kore musu sai mu samu falala shiga gwana.
To gashi muna shiga gwana ana bi mu da gudu, shine muna so a kore mana su.
Dama taimakon da muke so a kara mana abun hawa da makami. Wannan ko mai dare ko mai daren Allah da muna shirye da Boko Haram, ko aina ko gidajen su mun san inda suke, ko rashin kaya ne yana hana mu shiga inda suke. In akwai kaya ko mashin, mota, bindigu masu lafiyayyu da raus, za mu je mu same su inda suke, za mu je mu sakono su. Ba wai sai mun bar sun zo sun same mu ba, mu da kanmu za mu je mu inda suke mu same.
Bayan kammala taron dai, Sanata Ndume ya yi ganawar bayan fage da manyan jami'an tsaro, sai dai ba a bayyana cikakken bayanin ganawar ba. Amma ana kyautata zaton tattaunawar ta shafi dabarun tsaro da matakan da za a ɗauka domin tabbatar da 'yancin manoma don su ci gaba da zuwa gonakinsu ba tare da fargaba ba.